Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci idan na ga wani abin ci gaba ko wani abin da za a samu alkhairi, ina fito an zo in faɗa muku cewa fa ga wani abin da za a samu alkhairi a kan shi nan gaba. So in ba ku manta ba, ranan nan na yi muku tallan wannan coins mai suna World Liberty Financial. So idan kana da kuɗi, na ce kai ƙoƙari ka je ka sai ka siya. A matsayina na hasali ma, idan ka siya, ba ko sisi zan samu ba, ba wani abin da zan samu. Kawai ni a matsayina na Hausa Fulani, ina kishin Hausa Fulani, na ga cewa in na ga wani abu na abin alkhairi, zan fito in ci muku ga wani abin alkhairi, ka zo ka siya. To kafin dai in cika ku da surutu, ba za ku ji daga bakin shugaban ƙasar, sabon shugaban ƙasar a America, watan Donald Trump. Ka saurara ka ji bayani daga bakinsa.
Big news, the World Liberty Financial token sale is now live. Crypto is the future. Let's embrace this incredible technology and lead the world in digital economy. Go to worldlibertyfinancial.com.
Kun ji ba? So me ya kamata ka yi yanzu? Kwanakin baya na gaya muku, na ce duk wanda yake so ya siya, akwai group ɗina da na buɗe a Telegram. Ka danna ka duba profile ɗina a TikTok, za ga link da na ajiye muku na Telegram group ɗina da nake bada update. So ka danna shi, in ka danna shi ka shiga cikin kai joining group. Bayan ka yi joining, sannan sai ka duba, za ga na ajiye muku bidiyo yadda ake buɗewa da kuma link da zaka danna da kuma da kuma da duka na muku bayani. In ma baka shiga ba, kai ƙoƙari yanzu ka je ka shiga, bidiyon yana nan na ajiye muku. In ma ba a nan ba, ka duba akan Facebook ɗina. Amma mafi sauƙi ka shiga cikin Telegram, nan ne ko shekara nawa zai yana nan a nan wajen. Ka je ka duba, ka je ka shiga, kai ma ka je ka siya. In ma baka iya ba, ka samu wanda ya iya siya ya je ya siya ma. Yana kan Ethereum ne. Yau sai ka je ka sai Ethereum, kuma kowa ya san Ethereum suna cire gas fee da yawa. So wannan dai shine a taƙaice. Ka yi ƙoƙari ka siya, ka yi ƙoƙari ka siya. Kana ganin shugaban ƙasa da kanshi ya fito yana bayani, ba fa cizo ba ne, balantana ka ce cizo wan Germany ne. A'a, ba Haruna ba ne yake bayani, Donald Trump ne yake bayani. Ka saurara ka ji da kyau. Dan haka Allah ya ba mu sa'a. Wannan coins ɗin muna tunanin zai zama wani abu. Shi yasa ni kuma a matsayina na Hausa Fulani na fito da gudu nake cewa to ga wani abu. Kar sai ya zo ya ƙure, lokaci ya ƙure, ka zo ka ringa tambaya na ya za ka siya. Ka yi ƙoƙari ka shiga cikin group ɗina na Telegram, gashi nan a profile ɗina na TikTok, za ga link guda biyu, da na YouTube da na Telegram. To ba na YouTube ɗin ba, na Telegram za ka danne, kai copy ɗin shi, ka je cikin WhatsApp sai kai pasting, sai ka danna, zai kai ka direct cikin group ɗina na Telegram. Za ka ga bidiyon da za ka yi ka siya da sauransu. Ka yi ƙoƙari ka siya. A hannu guda kuma akwai wani sabon exchanger da ita ma da ta fito. Ga mai buƙata zan aje muku link a Facebook ko a wajen comment, ka je ka yi register. Yadda ake yi shine wannan, za su ba da kyautar wani coins ɗinsu da suka zo da shi sabo, ko in ce mu sabo ne a gunmu. So exchanger ce wanda ake siya da siyarwa na harkar crypto. So idan ka danna link, za a ce ka sa email ɗinka, za ka sa email ɗinka, za ka creating password ɗinka, ka sa password. Za su ce ka sa suna, za su tura maka da OTP a cikin Gmail ɗinka, ka ɗauko wannan OTP ɗin ka sa musu. Bayan ka sa, za su ce ka yi login in. Farko dama za ka yi sign up, za ka yi sign up tun da dama baka da account, baka taɓa buɗewa ba. So wannan shine abin da za ka yi. Bayan ka yi sign up, ka sa email da waye, sannan akwai da za ka zo ka yi KYC. Dole sai ka yi KYC. Za ka je cikin Play Store, ka je ka ɗauko application ɗinsu, za ka ga ƙasa ya rubuta ma download, sai ka download application, sai ka yi KYC. KYC ma'ana know your customer. Ka tabbatar da ka yi KYC. In baka KYC ba, za su baka wannan coins ba. Sun ware coins wadan guda nawa ne na manta, za su ba mutane kyauta. So kamar kana buƙata, sai ka yi ƙoƙari ka je ka shiga, amma fa sai ka yi KYC za su baka. Me ake nufi da KYC? Bayan ka shiga, a can sama za ga dan kan mutum a can sama bayan ka buɗe a exchange din. So ka danna wadan kan mutum nan, kana dannawa zai nuna maka inda zaka zaba ƙasar ka, nationality ɗinka, sai ka samu su Nigeria, in kai Ghana ne ko Niger ka samu su. Sannan za su ce verifying now, sai ka danna verifying. Bayan ka danna verifying, za su ce maka ɗauko, ka ɗauki hoton ID card ɗinka back and front, ID card ɗinka, national ID card, ka sa musu na plastic. In ka sa musu back and front, sannan za su ce za ka sa fuskar ka. Wadan fuska ɗin kawai za ka a cikin haske kamar da na ga na tsaya haka, ba gilas ba kuma hula a kanka, za ka tsaya haka. Suna fara recording sai ka yi haka, za su ce maka juya kanka haka. Shikenan kawai za ga wani giran ya juya haka. To sun tabbatar da kai mutum ne, kai ba mutum mutumi ba ne, ma'ana ba gunki ba ne ba, ba robot ba ne ba. Wannan shine a taƙaice. Allah ya ba mu sa'a. A sha din bidiyon nan dan yan uwansa gani su amfana.